Alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka, ya ibada, ya ƙoƙari. Akwai wanda suka ɗan tattambaye ni akan ya ake amfani da Jupiter mobile app. Duk wanda suke amfani, suke yin DEX, na san suna gani, ko wasu ma sun san shi wannan app ɗin. Yana da sauƙi sosai gaskiya, kuma yana da daɗin sha'ani idan za ka mu'amalance shi yadda ya kamata. So a gurguje, za ka zo Play Store ne, sai ka yi rubuta Jupiter. Zai kawo maka shi kamar gashi na yadda kuke gani, wannan Jupiter Mobile Wallet. So na riga ni na yi installing nashi, kai ma sai ka yi installing naka, sai ka danna open. So da ya buɗe ya zo maka nan, abin da za ka yi shine za ka yi connecting account ɗinka ne. Account ɗin shine akwai hanyoyi biyu zuwa uku da ake connecting da account daban-daban. Bari mu danna add/connect account. Ok, zai kawo ma nan. To wannan yana baka protection ne cewa idan wayarka tana da thumbprint, to sai ka yi amfani da wannan thumbprint ɗin naka, zai zama na cewa zai ƙara ma wallet ɗinka tsaro kenan. To bari mu danna continue. To bari mu danna wannan. So idan ka zo nan, ga wasu option guda biyu. Idan ka taɓa buɗewa, kawai sai ka yi login in. Idan kuma baka taɓa ba, to za ka zo inda aka rubuta create account, wannan kenan. To idan kuma ka ga dama, za ka yi importing account ɗinka daga inda kake da shi, misali daga Phantom Wallet ko kuma Solflare da kake da shi, za ka iya haɗa su a nan wajen, ba wani matsala a ciki. Ko kuma za ka iya buɗe shi da Google ko kuma da X account ɗinka, Twitter kenan, ko kuma da Discord in kana amfani da shi. So bari mu danna create account. So a nan za ka rubuta sunan da kake so ya yi appearing a cikin abin ne. Misali, in this case mu ce Web3 Hausa alal misali. Sai ka danna next. Idan ka danna next, to abin da yake nuna maka nan shine secret recovery phrase ɗinka ne na wannan wallet ɗin naka. Shine abin da zai kawo ka, ka yi copying wannan, ka je ka ajiye su a wani waje. So wannan alert ne, za ka iya sa enable alert, ka yi allowing, wato duk abin da ya shiga da ya fita da wani news ɗinsu duk za su sanar da kai. Your account is ready. Sai ka shiga. So wannan ka riga da ka buɗe shi, ka yi copying passphrase ɗinka, ka ajiye shi a wani waje kenan. So za ka iya kuma adding nashi kamar yadda na faɗa muku da Phantom ko kuma da Solflare. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka nan sama, sai ka danna. Ok, idan kun lura mun buɗe da Web3 Hausa, ga account ɗinmu a nan, ga sunan, ga komai. So za ka iya wannan switch ɗin na gefen nan, gashi nan, wannan shi za ka danna, sai ka yi ga adding account a ƙasa. Kun gan shi wannan, sai ka yi adding account. To in ka yi adding a nan, abin da za ka yi shine za ka iya importing account ɗinka da kuɗi yake kai, misali akan Phantom ɗinka. Saboda in dai ka riga ka yi importing account ɗinka, za ka iya saya a nan, za ka iya sayarwa a nan. Kuma wannan PNL da ake sa muku na mutane sun ci nasara, ya ci riba kaza da sauransu, duk a nan yake generating in dai har ka shiga trade kenan ta nan ɗin. So za ka zo ka yi importing account ɗinka a nan. Idan ka shiga zai kawo maka, sai ka je ka ɗauko recovery phrase ɗinka ko kuma private key, sai ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan waje. Amma ku kula sosai gaskiya wajen wannan abun. Recovery phrase ko kuma private key yawanci sun ce baya wuce 12 ko 15 ko 18 ko 21 ko kuma 24 word secret. So wannan za ka ɗauko na Phantom ɗin naka, in ka shiga Phantom za ka je ka duba secret ɗin, sai ka ɗauko, sai ka zo ka haɗa a nan. Bari in ka zo kai pasting a nan, kai continue, zai appearing a nan, zai zama account ɗinka ƙwaya biyu ne kenan. Ka riga da ka kawo shi nan wajen. Sannan idan ka koma kuma, duk token ɗin da ka samu ko contract address aka baka, za ka iya zuwa kai pasting ɗin shi. Wannan search ɗin ka danna kawai, sai ka pasting contract address ɗinka a nan. Da ka yi pasting contract address ɗinka, zai nuno ma token ɗin, kuma zai nuno maka option na saya da na sayarwa a ciki. So wannan dai a taƙaice shine yadda za ka ɗan yi amfani da Jupiter account. Yana da daɗi sosai gaskiya. In ka fara kuma, kai da kanka za ka yi explore wasu abubuwa. Sannan ina ƙara tuna mana akwai mutane da dama wanda suka bi ni private akan lalle lalle mu samu dama ko 2 days mu yi class akan wani strategy mai mahimmanci wanda zai sa ka dogara da ƙafarka, ka daina neman signal a wurin mutane, ka daina shiga signal group, Ka koya kai ma knowledge ɗin da su masu baka signal ɗin suke yi, ka koya kai ma, ka nema kanka. Duk lokacin da ka tashi ko cikin dare, ka bincika, yi bincikenka, ka samo token. In kana da kuɗi, ka shiga abinka, ka samu alheri da sauransu. Abin da ya fi kamata kenan. Har yanzu muna running, akwai seat da suka rage wanda insha Allah ranar Asabar za mu fara. So yau Laraba, Alhamis, Juma'a zai zama last day kenan. So in kana da sha'awa, zan ajiye a comment section process ɗin da za ka bi, ko ka yi DM sai mu yi magana da kai, sai a baka seat insha Allah. So Allah ya mana jagora.